Wannan za a rinƙa bashi ɗaɗɗaya, ɗaya da safe, ɗaya da daddare, so biyu kenan. Wannan kuma ka bashi ɗaya da safe shi kenan. Wannan kuma sau huɗu. Bayan duk awa 4 za a bashi guda ɗaya, bayan duk awa 4 za a bashi guda ɗaya, shi ne zai baki guda huɗu. Eh.
Wannan sau biyu a rana ɗaya.
Eh.
Da safe da yamma. Wannan kuma sau ɗaya a rana ɗaya.
Eh. Eh. Eh.
Wannan kuma kowane bayan awa 4.
Haka.
Amma likita, ya za a yi hankalin nashi ya dawo jikinsa?
To maganar dama da nake so kenan yanzu in gaya miki. Idan da son samu ne, yana da kyau a samu wata mace ko da a cikin dangi haka, wacce za ta rinƙa kasancewa tare da shi a kullum, ta rinƙa kula da shi. To insha Allah in dai suna tare, to a hankali a hankali zai soma tunawa da rayuwar da suka yi da Amina har hankalin shi ya dawo jikin shi.
Doctor, yin haka kana ganin hankalin zai sa hankalinsa ya dawo jikin shi?
Insha Allahu. Ai gushewan Amina gare shi shine ya jawo mishi matsala a ƙwaƙwalwa. To amma in dai za a samu wata mace ta rinƙa tunawa da shi, ta rinƙa kula da shi ɗin, to insha Allahu zai samu sauƙi in Allah ya yarda.
To in dai haka ne, ya zo gidan sauƙi. A gidan su Amina akwai 'yan mata guda biyu. Yanzu zan kira Hajiya Abu a waya ta zo mu tattauna mu san mafita. Yawwa likita, ya maganar 'yan sanda kuma?
Eh to gaskiya dai kusan kwana 3 kenan ina neman shi Inspector Abdullahi. To duk lokacin da muka yi magana da shi dai maganganun da ya ba daɗi dai gaskiya.
Ban fahimce ka ba likita.
Eh to 'yan sandan suna can suna kan bincike suna neman ta, to amma har yanzu babu wani labari a kanta har yanzu.
Inna lillahi.
To amma dai in tana raye dai da yardan Ubangiji, to koma ina take dai za a same ta in Allah ya yarda insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin amin. Amin amin.
Yawwa Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Yaya gida kuma?
Lafiya lau. Ya kuma jimamin mu?
Alhamdulillah.
To muna nan muna ta addu'a dai Ubangiji Allah ya bayyanar da ita.
Amin don darajar ma'aiki.
Ya nuna bayyanar mana da ita.
Amin don darajar
Kai, abin da bai yi daɗi ba wallahi.
Ina wuni Hajiya?
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu fa.
Ya jikin yayan namu?
Jikin shi da sauƙi.
To Allah ba shi lafiya.
Amin amin.
Sannu.
Hajiya, dama na zo da ɗan wani neman taimako ne.
To ina jinki Hajiya Laraba. Allah ya sa zan iya.
Hajiya, daman likita ne ya bani shawarar in nemi yarinya za ta ɗan kula min da Saddiku ko za a samu hankalinsa ya ɗan dawo jikinsa. To shine na ce bari dai na ɗan zo ni in same ki ko zan samu yarinya guda ɗaya a wurinki ta je ta ɗan zauna da shi.
Hajiya Laraba kenan, yanzu kina ga wannan abun ba son kai na Hajiya Laraba? Ke ai gara naki, kina ganin sa ma yana kwance. Ni kan da tawa ma ban san inda take ba tukunna, kuma in daɗa baki wata Hajiya Laraba, kin ga wannan abu yayi?
Gaskiya ne. To babu damuwa Hajiya, zan koma. Na bar shi shi kaɗai a gida.
To a gaida gida. To za a gaida gida. Na gode, madalla.
Sai an jima. Yawwa.
Sannu. Mutanen duniya kenan. Ikon.
Amin alaikum salam. Usman. Sannu da zuwa.
Yawwa. Ya jikin nashi?
Da sauƙi.
Yana shan magungunan dai ko?
Yana sha.
Ya maganan fa yana yi?
Sai ya yi yunƙurin zai yi magana, Amma abun sai ya gagara. Yau sau uku kenan yake haka.
Ya maganar wacce za ta zauna da shi ɗin an samu?
Wallahi ba a yi nasara ba. Ban dace ba.
Na ma na yi tunanin hakan. To amma ina tunani a cikin nurses ɗina zan yi wa ɗaya magana a cikin, idan ta amince sai a kawo ta ta zauna da shi ɗin ta taimaka.
Wa, to Allah Ubangiji ya sa a dace.
Amin amin.
Yauwa doctor, ya maganan 'yan sandan?
Eh to, suna nan dai har yanzu dai ana nan ana kan bincike, amma har yanzu babu labari.
Allah ya sa a dace.
Amin amin. Duk da cewa aikin da kike aiki ne na taimako, to amma wannan karan aikin da nake so in sa kiki yi ya sha bamban da aikin da kika saba yi.
Ban fahimci ka ba, dakta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa
Sahibina, lafiya kuwa? Ka mun bayani mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan walakanci, an jan jefar da ni.
A hala dai ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓɗija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga, kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa.
Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, guda biyu ya sha? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka wayan.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na yi dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri
Ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wai ne kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ga nan ta. Mata, Allah ya sauke. Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Now. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba, takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata, idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne, maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba, domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis, an ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya za ki min ba, zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa.
Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
To ni zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abin karya take mini.
Au, sharrin da za ki mun kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba?
A'a,
Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shi kenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Yawa. Yanzu
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike ɗaga wa kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au, dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
To me kike nufi?
Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
Ya aka yi kika san da haka?
Ya kike yin abu kamar mai neman ƙure ni ne?
Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba.
Ke me da wuƙan da Allah. Abin da nake nufi a nan gurin, ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
To ya aka yi kika san da haka?
Ke gafara da Allah, kar ki yi min tijara.
Halo?
Hello, ranke daɗe.
Wi Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙaraso.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa da wa'anga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie?
Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun bani mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna jamu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfani ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake badawa da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal. Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu?
To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ce wannan jarabawa. Don haka
Mu mata muna da matuƙar tausayi, amma kuma ba mu da imani ko nesa ko kusa.
Me yasa kika faɗa haka? Kina nufin har da ke a cikin marasa imani?
Ba za ka gane ba, kasancewan kai ɗa namiji ne, amma zan gaya maka yadda za ka fahimta.
In dai haka ne, zan so ki min bayani yadda zan fahimta.
To shi kenan, ka tashi mu je wani gun, sai in fahimtar da kai.
To ba da ma mu je.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Hanif, na faɗa maka ka fita daga cikin rayuwata.
Kwarjini bai ɓuya kan shahara a
Me yasa kake bibiyan rayuwata?
Ba zan iya ba, saboda ba zan iya jurar rayuwa ba tare da ke ba. Ki taimaka wa rayuwata.
Babu ruwana da rayuwarka, ka je ka mutu. Ni idan ka mutu ma sai na fi kowa farin ciki a cikin duniyan nan.
Kar ki manta, ni ne Hanif naki.
Kai ne Hanif ɗina, ta ina ka zama Hanif ɗina, ta ina? Ta ina?
Naji. Ba zan iya jurewa ganin ba na ganin ki ba. Gwara na ga mutuwata.
Bismillah, bismillah, hanyar mutuwa tana nan ko ta ina. Ka je ka mutu mana, to ina ruwana da kai. Ya mutu! Na shiga uku, na shiga uku. Na shiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya mutu. Jama'a ku taimaka min. Wallahi saurayina ne shi, ina son shi. Wallahi ina son shi, don Allah ka tashi kar ka mutu, don Allah ka banni, don Allah. Na shiga uku.
Ke! Amma baki da kin ma mutane shiru, baki da hankali ne?
Don Allah ku taimaka min, mun kashe.
Kamar ke kika buƙaci ya mutu ko? Ko ba ke kika ce ya mutu ba? Kuma yanzu kin zo kina kuka?
Don Allah ku taimaka min, wallahi ina son sa. Wallahi ina son sa.
Ja'afar, ka dai gani. Ita ta ce ya mutu yanzu ya.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati.
Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.